Nasara reshen gundumar Kwalo sun ba da wani taimakon injinan niƙa wanda ake ce da su tahuna zuwa ga mata domin kawo musu sauƙi a wajen ayyukansu. Ga dai ƙarin bayani daga Alhaji Bizo Abubakar.
Daga yanzu matan wannan gari na Kwalo Windide Tagi da ke cikin gundumar Kwalo a jihar Tilaberi suna iya zuba ruwa ga ƙasa su sha, saboda Dipite Madam Jauga Hajiya Sa'ada Sale ta shafe musu hawayensu, hawayen da suka daɗe suna zubarwa saboda matsalar rishin tahuna ta niƙa da kuma ta surfe a wannan gari. A wannan safiya ta yau ɗinnan Lahadi ne aka gudanar da bikin buɗe waɗannan tahunoni guda biyu waɗanda Dipite Madam Jauga Hajiya Sa'ada Sale ta saya kuma ta kafa kyauta a wannan gari na Kwalo Windide Tagi domin ragewa waɗannan mata wahalhalu da suke sha wajen surfa da kuma dakan abincin da suke amfani da shi. Ɗaya daga cikin waɗannan matan ta yi amfani da wannan dama domin aika saƙo na godiya da kuma Allah san barka ga wannan dipite da ta shahe musu wannan hawaye a yau.
Dan Hajiya Saratu ko kan da 'yan ministry ta shiga siyasa, Hajiya Saratu mutunta mai ganin tausan yara, mai ganin tausan mata, mai ganin tausan talaka, tana ƙoƙari na ta gani ta shahe ma mata hawayen kuka, tana ƙoƙari na ta ga ta hidda yara cikin matsala. Sanku yara da sun kai lakwal ba su samu takardu ba, Hajiya Sadatu tana jayo su, tana kawowa teloli ana koya ma 'yan mata da samari aiki. Hajiya Sadatu tana ɗauka mata tana waye musu kai akan zaman duniya, zaman duniya su ta yi kyawu. Don mene mun ka taho nan garin ga? Saboda ta mata su nuna murnarsu bisa kai ga abin da take musu. Ka gani jadda ga ta nan kun tai kun gani yau gashi ta ɗoke musu wahalar taɓarya. Macen da duk ga sa masara ta sussuro a hannu an ka kawo mata masin, yau abin murna na gare ta.
Bayan wannan taimako na yau, mu tuna muku da cewa dai ita dai wannan dipite Madam Jauga Hajiya Sa'ada Salai a watannin da suka gabata ta sayi wani makeken lambu, wata zarda wacce ta miƙa ga waɗannan ɗiya mata na wannan gari na Kwalo Windi da Tagi domin su dinga ayyukan noman rani a cikinsa, inda a yanzu haka ma suke ci gaba da moriya da wannan lambu.
Gwargwadon labarin da ya sauwa kenan a maraicen yau a gare mu, amma da waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke.